Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM, suna na Fuad Umar. Za mu have wani short episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Ina ce wannan episode yana da very sad abin da ya faru. Mu yi magana some of the ways da za ka use to protect yourself and your family. Kar kuma ku fall victims to some of those criminals da suke Nigeria, musamman kuma West Africa, suna wurin nan. Wani abu ne da yake sun yi ma wannan yaro, a young man, innocent young man, wanda yake bai deserve su mishi wannan abin ba, su mishi kuma ya rashin rayuwar shi. Za mu zo mu have wannan quick episode yanzu na. Let's go mu tattauna. Gabanin mu ci gaba, kamar yadda kuka sani, Kibla FM muna da website. Website mu shine www.kiblafm.com. Log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobin mu da ake daka a kira mu duk lokacin da muke shiri. In kana da wani wato contribution, wani lokaci mu buɗe phone lines ana share wato idea. Akwai wasu kuna saurara kan radio equipment, wasu ku kuma kuna kallon kan screens. Wannan bawan Allah da kuke kallon shi, sunan shi Jordan DeMay. Jordan, 17-year-old young man, shekarun shi kenan sha wato bakwai. Cikin ƙasar mu American ga yake, da shi da family shi suna zama cikin jihar da ake kira Michigan. Wannan jihar suke. Jordan yana buga American football. Very intelligent young man, strong-minded, yana da wato passion for sport. Ya belong to a beautiful family. Baban shi John DeMay, good father, ya yi all the effort to help his son, ya taimaka ma ɗan shi. To da yaron ke girma, to baba kuma in yaro na girma shi ka so ma kana bashi wani wato freedom kaɗan, wani kana sake mishi igiya kaɗan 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 kaɗan, har yaro zai zama ya mallaki hankalin shi, ya cika kuma namiji. Daga nan shi kuma ya shiga cikin shanin duniya, fadiwa tashi, you learn how to live and survive. Kowane father, that's your part. Kowane baban da yake da umma, faman da suke da ayansu kenan. To wannan bawan Allah ga, along the way, baban shi wai year 2022 ya sai mishi cell phone, wayanin da yake zai ta kiran shi ya fita, sannan kuma in wani abu ne kuma da ya kamata ya communicate ko ya duba ina dan shi yake, ya gane inda yaro yake, baban shi ya sai mishi wannan abin nan. Yana monitor, ya sa wani application kai yana monitor. To amma da ya ci 17, sai baban shi ya sake mishi wani freedom kadan. To wannan bawan Allah Jordan sai ya je kan Instagram. Instagram sai je samu wasu mutanen da wata da yake magana da ita. Ta wannan matan da yake magana da ita nan kan Instagram, suna fira. To firan shi zo kai wani lokacin da ta bukace shi wannan yaron ga ya turo mata wasu hototunan shi na siranci. Shi Jordan kuma, according to reporting, shi ya aika wannan hototunan ma wato wannan abuyan shi kan Instagram. Da ta karɓi hototunan ta kare, she ta ce ma Jordan, wai yanzu ina da sirancinka, hototuna ne, videos mai siranci da tana da shi, amma maza maza ya ba ta kuɗi, in ba ya biya ta kuɗi ba za ta sake wannan hototunan, ya so kowai gan sirancin shi, abokanan shi, makarantar da ke da kowa za su sake. Yaron kuma ce ta ya za ki mini haka nan? Yana ta mai matan, she ta mai matan, Nawa ne kuɗin da kika ce? Shi ta ce $1,000. Ya aika 1000, in ba haka ba za su sake. To shi ya ce gaskiya bai da wannan kuɗin nan. To wannan lokacin nan da shi Jordan yake magana da wannan matan nan, in ji yan FBI, yan sanda suka ce wai wannan lokacin ba mace yake fira da ita ba, wasu 'yan waye mu ne daga Nigeria da suka hack accountun wata mata kan Instagram, suka doki wannan accountun nan suka zo suna fira da shi kamar mace yake magana da ita, domin su samo siranci, ba sun kare su lauye mishi wannan abin su ce ba su kuɗi. To abin da suka yi ma Jordan kenan. Jordan ya ce musu shi bai da kuɗi, amma in haka za su mishi, gara ya rasa rayuwan shi, don bai da kuɗi, shi yaro ne 17, yana gidan iyayen shi, bai san da zama wannan abin ba, kuma tarko aka yi mishi aka samu wannan siracin shi. Shi sa Jordan ya ce bai yawa da ya ce in ba su, in dai suka demand wannan abin zai kashe kashi. Sai cikinsu da aka kama shi yanzu na ana kan shi Samuel wato Ogushi, she shi ya ce mishi, Kai sauri sauri ma ka je ka cire rayuwanka, mu ba ruwanmu, amma dai muna bukatan kuɗi mu, ba kaka kuɗi ba za mu sako sirancin nan. Wa abin da ya ma Jordan kenan. Ta wuraren da su ba Innocent Jordan yana cikin ɗakin shi, ashe yana magana da su yadda za a yi kar su zo su tujara shi kafin safiya. Suka masa suka ce za su yi. To daga nan sai ya cire ya kashe kanshi cikin ɗakin nan, ya kashe kanshi. Iyayen shi da ya kashe kanshi, kamar da suka tashi da safe su ta da shi bacci, ya zo ya prepare je school, suka zo kama she gawa ke cikin ɗakin nan. Dan su ya koma Darussalam, an yi ma dan su tarko. Yaron su da suka raising shi yana da good talent, yana da intelligent. Jordan na da bright future. Wasu bunch of criminals daga Nigeria sun zauna sun lallace mishi rayuwar shi, sun bata shani shi. Baban shi John DeMay, very good father, sun break heartin shi, sun bata rayuwarsu. Yanzu shi ke buga gwango yake gama mutane a sani fawo abin ga ana yi ma mutane, ana boyewa kan Instagram da su Facebook da sauran wuraren, ana wanga abin ma mutane, a dame namiji, a dame yara, a dame su, a ce su kawo su, mata kuma suna musu su kawo siraci. Samani kana magana da wani namiji ne in kai mace ne, ko kana samani kana magana da mace ne, ta yi maka lallashi har ta jawo siracinka. Daga nan kaga sai su sa ka yin wasu ababen da yake bai kamata kai makanka ba. Wannan abin da suka yi ma Jordan kenan. Yana da very sad. Brothers and sisters in Nigeria, wake up and stop it. Ku bar wannan criminal actions nan. A ba waɗanda kuke Najeriya, mutanen kirkin da ba ku yi, ya kamata ku kuma da kun ji wani na yi wannan abin na ku reporting shi to authorities. Ku reporting shi to authorities. Wannan abin nan bai da kyau. Bai da kyau, sun cause wannan family nan pain. Baban ya ce wai ya yi ƙoƙarin shi, yana bibiyan wayan yaro, yana duba abin da yake yi, ina yake. Wato abin da ya kamata baba ya yi, ya kare dan shi, ya protecting shi duka wai ya yi. Amma wannan abin nan wa'annan mutane suka samu Jordan da shi. Ana yi mutane da yawa. Wasu mutanen nan na nan, in aka yi musu kila ba za su cire ransu da kansu ba, amma abin da suke suna bayarwa ne. In an ce kuɗi kaza, ya je doki kuɗin da zai ciyar da iyalin shi, 'ya'yan shi da matan shi, Abin da za su ci, shi ya aika ma wani kato daga Nigeria wanda ke mishi wannan tarkon da shi ya ka mishi. Wani na nan kana American ga babanka da ummanka suna da wani rashin lafiyar da zaka taimaka musu da kudinka, wani zai zauna Nigeria ya maka irin wannan wato fraudulent thing, ya pushing ka into doing something like this. In baka da shi kuma ba ruwansu da baka da shi, in dai suna da sirraci sai su sake. Yanzu za ka gan kamar iyayenka, kanninka, yayanninka, in kana da matanka ne ko matan, ko wace ga sirrancinka, ko wace ga yana yawo. A wannan bai yi ba, bai yi ba. Jordan bai deserve ba. He doesn't deserve it. He never deserved it. Yet ya fall a victim to wannan criminal activities. Ka gan wani dan wa yana nan daga Nigeria, yana zaune somewhere in West Africa, Ghana kuma akwai su suna tabawa, Niger ana tabawa, amma Nigeria dai wuri na on a different level. Muka gani su cikin ƙasar mu America, boom, sha ce maka wani daga Nigeria yayi, wani daga Nigeria yayi. She ta kawo maka kai kuma kunya, wanda kake proud da Nigeria, she sa ka kunya. Domin wanda suka gan kamar kana proud da Nigeria, da wani abu ya ka faru suna gaya maka, she ka gan kamar zufa she kama ka, zufa she kama ka, she kai sad, kana rasa yanzu me zaka faɗi, yanzu me zaka faɗi kuma. Ana ƙoƙari a paint positive image about wato Africa. Kuna wurin nan kuna ta defraud mutane, kuna wurin nan kuna dokan wayon kura, kuna yaudara, kuna karɓan kuɗin mutane. Gashi nan wannan yaudaran nan kun cause wato innocent life, Jordan DeMay, innocently kun destroy a beautiful life. Yanzu wanda inda sun succeed ma ne suka yaudare shi, ya je ya kawo kuɗin ya ba su, da su zauna wurin suna ciyar da iyalin, suna ci, ka gansu kamar suna da wani sana'an kirki, amma dukansu barayi ne. Rayuwar da suke yi kenan, irin wannan criminals nan. Za a gansu cikin unguwa kuma su suka fi rigima, su kuma wasu ma ke girmamawa, amma rayuwar da suke yi kenan, abin da suke yi wato other families kenan, suna bata beautiful families. Ya kamata ka learn to protect yourself from kaka fall victim. In kana da yara ne, ka sani kautar monitor su kan social media da kyau, kana duban shigansu da fitowansu, su da wake magana. Kaka yadda ka ce wasu girma ka bari. At one point dai dole ka bari, amma bawan Allah ga ya bar nashi na around 17 years old, ya sake ma ɗan nan igiya kaɗan. Yanzu yana wish kamar da ya sani ya duk da wannan yana gwargwado, yana dube-dube, amma wai wani lokaci yana yin shi every day. Amma da ya kusa wannan shekarun, shi ya fara sake mishi igiya kaɗan, yana gan dan shi nan na girma. Wannan lokacin nan ne wa'annan mutane uku daga Najeriya suka shigo cikin rayuwar shi. Shi yasa kan Instagram da su Facebook da sauransu, dan wa in kana sauraron mu, my dear sister, ku sani da yawan mutanen da za su rubuto muku wai wani abota are zai zama soyayya, ana ƙoƙari are kai da za a ce kaman ki turo siracinki ko ka turo siracinka, wai ka gamu da wata kan wannan wuraren nan ko wani kan TikTok ko ina ne ko wane ne social media ne, majority of them barayi ne, karya suke yi, ba wanda kake samani nan ba ne. To dai wa ana dokan hoto mace ne a dibiya a yi wannan abin da shi, amma ba mace ba ne. Shi san soyayya ya ƙarfi jikinka, kana gan kaman kai da ta wani abu ya yi faru tsakaninku, ka je kai wannan abin, sha maka tarko, sha maka tarko. Yanzu can you just imagine irin pain da wannan criminals daga Nigeria suka cause to the family of Jordan DeMay? Can you just imagine? Kai tunani irin ɓaci rai da suka cause ma baban nan da umman yaro da iyalin shi saboda wani kuɗi. Kun yi desperate ku samu kuɗi, Kuna neman dai kowane ne ka yaudare shi ka karbi kudi. Kai dai ba ruwanka, in dai za a yi maka dabara ne a baka kudi dai a yi maka. Jordan was a very good kid. Yaron kirki ne. Abin da yasa za ka da kara gani kamar yaron kirki ne wanda yake yana da good mind. Kaga abin da suka sa shi yayi, suka ce wai ba su kudi dala 1,000 nan. Kagan bai da shi, ya ce musu ban da wannan kudi. To inda wani yaro ne ya je sata, sun sa su sata kenan, saboda yanda abin zai mishi, ya fita je wani wuri ya je sata, kama shi. Menene wai wasu dan wato criminals sun zauna somewhere in Lagos, Nigeria, sun push innocent kid ya ja wannan sata ya kawo musu kudi, su je su biya rent, su ci abinci, su ta kara aure ne, suna rigima, amma they don't have nothing. Suna live off people, suna wato suna victimizing mutane anytime they get a chance. Da easy ne su tura yaron nan ma ya je gan kudin baban shi, baba ya ajiye kudi ne, yaro ya fara sata kudin shi, ya yi wani abu haka nan, yaron ya zama barawo kenan. Wani na daga Lagos ya sa wani yaron wani da yake yana kokari ya build him into a strong young man, ka mai da shi barawo, kana nan Nigeria nisa. Me ke ga? Bai dace ba. Wannan da na ji wannan report, na yi very down, na feel sad. Ban ji daɗi ba, ban ji daɗi ba. Kuma wake up call ne ka san kaman mutane nan ga abin da suke suna yi. In kana nan cikin kasar mu America, ko kana Europe, ko kana Canada, South America, Australia, Asia, ina kake, wasu 'yan wayenmu da ke Nigeria da Africa, musamman West Africa kuma, gaskiya ba su da tausayi da su masu kai ko abuta ne. In ya zo kusa da kai, in jikin shi fara rawa, yana kawo maka silly excuses, kudi nan, kudi nan, ana wato yana dokan ka kamar you stupid. To ire wannan suka lose ire wannan avenues nan, shi su shiga fitinan yara. Yanzu ga abin da ya samu yaron nan, ga abin da ya sami Jordan. Muna fata family DeMay, Ubangiji ya taimake su, ya ba su hakuri. Na feel very bad for them. Na feel so so bad for them. Ban ji daɗi ba. Kai da kake da ‘ya'ya, in kana raise ‘ya'yanka, can you imagine wasu bunch of criminals, wasu wato invisible criminals su boye bayan social media, su doki diyan wani cikin daki, su tura shi wannan situation, ya yi wani abu hakan ga, karbi siranci shi, su ce wai za su sake ma mutane? Har ma da yake ce musu ga abin da zai yi, inda sun ce su yi mishi kaza, ya yi kaza, shi suka ce yi sauri sauri ya je yi. Subhanallah, wai ya yi sauri sauri ya je yi. Me ke ga wani desperation kenan. Ni wannan irin abun ga ya ban na lose interest with a lot of elements, domin baka gane wa ke da irin wanga mindset ga abin yayi yawa ƙwarai. In Ubangiji ya ce ka samu kuɗinka, je ka yi aikinka, ka yi zufanka, ka concentrate ka aikin nan, ka samu abin da za ka samu, ba da yaudara ba. Akwai mutane bayan Allah daga Najeriya da yawan da yake suna zufa, suna cin halalinsu, ana duban su kamar ba su waye ba, su ne banzaye na, haka ake kallon su, haka ake kallon su. Waɗanda suke wannan 419, suke frauding nan, suna kallon su kan su ba su waye ba. Amma inda kun san rayuwar mutanen da suke batawa cikin kasar mu America da sauran Canada da Europe da sauransu, ya ba ku mamaki, abin bai da daɗi. Suna sa mu kunya, suna sa mu kunya, domin kana ba da wani picture na Africa zuwa ga mutanen da ke waje cikin Kasar mu America, kana ƙoƙari kana ba da positive image, she ku je ku yi wannan abin ga kuna bata image nan. Aka zo ana ta maka ka ji abin da ya faru, sai ka gan ka so ma zufa, domin kai baka son a yi wani abu negative da sunan Africa, Nigeria, Ghana, Niger, Cameroon, Benin, Sudan. Baka so wannan abin nan, kana son positive. Sai ku duba abin da wasu 'yan waye suke yi daga wurin nan. Yanzu an ce saboda $1,000, common $1,000, peanut, kun destroy a very innocent life. An innocent life, kun bata shi. Life da yake yana da future, bright future, kun taking shi out through wannan criminal ways ku. Kun taking shi out. Kai, I can only imagine abin da baban shi John DeMay and the family are going through. Just I cannot imagine the pain. I cannot. Kana neman wani rayuwanka, ku bari yi kaman ku ya kamata ku live big by any means, all means. By any means possible, kuna son ku live big. Look, wani ya je rent wani daki, ya sa wani abubuwa, ya ajiye wani laptop wurin, yana zama wurin nan, fraud after fraud after fraud after fraud. Kana destroy rayuwar mutane because of peanut, kuna destroy lives. Because of abin da ke da ban mamaki ne, wasu mutane mu daga Africa ba su san value rayuwar mutum ba. Ba su sani ba. Ba su da haƙuri jarabtan talauci. Kuma nasu talauci nan kuma 99.99% waɗanda ake kiran talakawan nan ba talauci ba ne, laziness na ciki. Wannan laziness na yi. In ka ce kana da intelligent, kana da bright, ka sai laptop computer, build a business, create something, to build wani software, create the software, ka zo ka zama programmer. Wani abin da yake an ya utilize, a biya ka fees, business, ka samu kuɗi halalinka. Ba ka zo ka sai wannan laptop ka aje boom gaban ka kana duba yanzu Ubangiji ya hada ka da wasu mutanen kirki da ke America, sai kana zaune na every day tunanin ka yadda za ka yaudare su. In ka kasa wurin nan kuma sai ku bi yara kanana, innocent kids. Sai ku bi wannan innocent kids nan ku je ku bata rayuwarsu. Kuna sa mu kunya. Abin ya dame ni. Ga wani bawan Allah da ya rubuto to Qibla FM kan Facebook page na Qibla FM, ya ce wai yana hope in MTJ Sakib, ya ce wai yana hope a arrest this kind of people. An kama wannan mutanen nan da ya cikin su shi Ogashin nan. Wai shi ne ma ke ce ma yaro yayi sauri sauri ya je cire ran shi. Unbelievable. In ji sake bai ce wai na feel so sad. Ya feel very bad for wato Jordan. Ni kuma haka nan ne. Abbas Ismail Jaga ya ce wai ya Salim, ya salam, wato Salima ya Rabbi. Dan waƙa ta rubuta abin da kyau, rubuta abin da kyau, domin yanzu gaba ni cikin wannan abin ina son komai ne ka rubuta shi straight. In larabcin za ka yi shi, yi shi plain, ka rubuta shi, amma kare haka haka. Abin da ya sami wannan bawan Allah ya yi same ka, ya yi same ki. Duka, duk inda kake, ko kana cikin America, kai kana cikin Nigeria nan ma, wani kuma cikin Nigeria na ya yi maka wannan abin nan. Kana cikin Nigeria nan, wani cikin Nigeria na ya yi maka wannan abin nan.
Kar ka yarda wani yi maka haka nan. Wani ya yi ma 'ya'yanka cikin Najeriya nan, zai zo na Abuja ya yi wannan abin nan, ba sai kana America kawai ba. Akwai local ana yi wannan abin, amma sun fi so waɗanda suke American nan, don American na wurin kuɗin yake. Su kamo wanda suke Canada da Europe, wurin da su ta karɓan kuɗi. Yasa duk wanda ka ji wannan, ka advise ya mutane da kasan su su use caution, su kuma protect the young ones, su wato su san kaman yanda ake yi wannan abin ke ga, kuma yana da asari sosai. Yana da asari. Kai, it's sad. Na duba yaron ga kawai, ni mai magana ga kuma neman na da yara. Idan ka duba wannan abin, shi dai kai kuma kana ciki, in ba ka ciki dole ka ji zafi kamar an yi ma dan wani wannan abin. Dai ba ka ciki waɗanda suke yi wannan abin, suke bata rayuwar mutane, ka ji zafi. Kamar da kuka ga wasu suna rubutawa, ya dame su, ya dame su, ya ci musu rai, ya ci musu rai. An ce maka $1,000 da suka requesting nan ya kai rayuwar wannan yaron ga, ya kai rayuwar shi, amma abin da suke mishi kenan. Anas Adamu ya ce, Abdullahi, wai Allah ya kiyaye mu daga irin wannan dabiyan. Amin, amin, amin. Wani kuma wai ya just get on board, me wani topic ake kai, in ji Sabiu Bello Hanafari. Sabiu, in aka gama, sauran muna wani minti 2, ka yi ƙoƙari ka sake ji. Wani bawan Allah ne ba Amerika, shekarun shi 17, cikin jihar na Michigan. Wasu criminals daga Nigeria su uku suka kashe shi. Abin da suka yi da yadda suka yi yana cikin farkon wannan shiri. Ka sake ji, ya so ka bar comment. Ba da jima ba mun dawo mu zo mu karanta wansu comments nan. Ban so wani abu yana ci min rai. Mutum kana nan kana come up with ways ka defraud mutane, ways to, I don't, bai make sense, bai make sense. Ban so mutum ka zama wanda yake ka value rayuwar mutane, ka value rayuwar mutane. Dan adam yana da tsada. Ba wani adadin kuɗi yanzu nan da zai yi return Jordan back to the family. Sun destroy the happiness of the family. Over $1,000. Sun destroy a beautiful, happy family. An kana tucin wani, kana mishi yaudara, za ka mata mishi tarko je ka kure baka, ka sani fa yana da iyali, yana da family. In ka mishi, wani na nan ya yi dabaran da zai zo yi ko sata zai zo baka. Amma wannan yaron ga ba barawo ba ne, wannan yaron ga ba criminal ba ne, wato beautiful young man wanda yake da bright future from a beautiful family, from a beautiful family. Shi suka bata rayuwar shi nan, shi suka bata rayuwar shi nan. Muna fata Ubangiji wato ya make shi easy for this family. Na ji zafi abin da ya same su, na ji zafi ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Kuma mu kuma Ubangiji ya kiyaye mu, ya kiyaye mu, ya sa duk wanda ya zo yaudare mu, mu gane da sauri, kuma Allah ya ba mu iko a mu fita cikin wannan tarkun su. Suna zuwa kala-kala ne, hanyoyi daban-daban. Wani lokaci a biyo maka kan wani hanya daban, wani lokaci a biyo ka kuma clear cut yaudara, wani lokaci kuma irin abin da aka yi ma shi wannan bawa Allah ga. In ji FBI, wai wannan abin yana da very common, very common, wai kowane rana hundreds of thousands of people suna fall victim to wannan abin nan. Wasu su tuma cikin teku, wani abu dai domin dai su rufe makansu asiri. Amma why do this?
To this young man. Why do it? Shame on those people. Muna hope kuma a punishing su sosai. Wato a use wannan 120%, 150% weight of the law a punishing su. Until the next presentation, na ce muku salam.